Na san kamar yadda bayani ya gabata akan batun wannan sabunta doka na karɓan haraji, mutane da yawa suna ta tambaya me zai faru idan an zo cajen su kuɗin haraji. Kamar yadda muka sani, shi haraji ana lissafa shi ne a shekara, wato ana ɗaukan shi a duk wata ne, musamman idan misali kai ma'aikaci ne ko kuma kasuwa, lokacin da ka siyo kaya ko za ka siyar da sauransu. Wannan sabunta doka na haraji akwai wato saɗarori guda huɗu wanda zan ambace su a nan gaba yanzu. Sannan kuma mutane suna so su san wato tsarin ya kasu ne kaso biyu. Akwai ɓangaren abin da ya shafi ɗaiɗaiku na mutane, walau kana business ne ko kuma kai kana karɓan albashi, kana ƙarƙashin gwamnati ko kuma kamfani private da sauransu, kai ma'aikaci ne wanda ake bawa albashi. Ko kuma a'a, kai ɗan kasuwa ne wanda kake yin kasuwancinka, kana hada-hadarka ta yau da kullum, amma kuɗi suna shiga suna fita a account ɗinka wanda kake samun riba da sauransu. Sai tsari na biyu kuma, wato kamfani waɗanda suke matsakaita, ƙananan kamfani wanda adadin samunsu idan ka lissafa hada-hadar da suka yi a shekara bai haura miliyan 100 ba, wanda kuma dunƙulalliyar kadararsu in ka tattara gabaki ɗaya lissafinta bai haura miliyan 250 ba. Sai kuma manyan kamfanoni. So insha Allahu zan muku jawabi musamman ma waɗanda suka fi damun mutane na ɗaiɗaiku da kuma masu ƙananan masana'antu, wato ƙananan kamfani. Tsarin wato saɗara na lissafi da aka yi guda huɗu wanda suke ƙarƙashin Tax Reform Bill, akwai wato act guda huɗu waɗanda aka lissafo su kamar haka, ga su nan yadda kuke ganin su a jere. To kamar yadda muke gani, ita wannan tsari na sabunta dokar karɓar haraji, wato Tax Reform Bill, an riga an ƙaddamar da shi ne a doka a shekara ta 2025 da muke ciki, wato cikin watan June, 26 ga wata. Za ta fara aiki ne kuma a yaushe? Za ta fara aiki ne a shekara ta 2026. Ga shi nan yadda muke gani, wato the new tax reform bill includes four new acts. Acts ɗin su ne saɗarorin nan ɓangarori guda huɗu wanda dokar ta mai da hankali a kai. Na farko shine wato the Nigerian Tax Act, wato NTA, sannan kuma the Nigerian Tax Administration Act, wato NTAA, the Nigerian Revenue Service Establishment Act, NRSA, da kuma the Joint Revenue Board Establishment Act, wato JRB. Waɗannan su ne tsarin sabunta doka na karɓar haraji wanda za su fara aiki a shekara ta 2026 da za mu shiga. Abin dubawa a nan shi ne, idan kai ka kasance mutum ne na ɗaiɗaiku, wato ba kamfani ba ne ba, ɗaiɗaikun mutane, individual kenan, kana transaction, hada-hada da account ɗinka, walau albashi ne ke shiga ko kuma a'a, kana hada-hada ne naka da kake yi na siye da siyarwanka da sauransu, wanda adadin lissafinka idan an lissafa shi a shekara, zan fito da shi saboda kowa ya ga wanne ɓangare ka faɗa. Ga shi nan kamar haka. To ga shi kamar yadda muke gani, wato sashe na 58 na shi wannan tax act ɗin da yake bayani cewa idan mutum adadin samunsa in ka lissafa na hada-hadan da ya yi a cikin account ɗinsa bai haura 800,000 a shekara ba, wato babu kai a cikin wannan sabunta dokar na karɓar haraji. Daga abin da ya haura 800,000 har zuwa kan ₦2,200,000, abin da za a caje ka harajin shi ne kaso 15%. Daga kuma kan miliyan 200 har zuwa kan miliyan 9, abin da za a caje ka shi ne kaso 18%. Daga abin da ya hau miliyan 9 har zuwa miliyan 13, idan kana cikin wannan tazarar, wato abin da za a caje ka shi ne kaso 21%. Haka zalika daga kan sha ukun har zuwa kan miliyan 25, abin da harajinka zai kama shi ne kaso 23%. Haka zalika a ƙarshe, daga kan miliyan 25 har zuwa kan miliyan 50, abin da za a caje ka shi ne kaso 25%. Wannan shi ne na ɗaiɗaikun mutane, individual, kana karɓan albashi ko kuma a'a, kasuwanci ne kake yi, kake hada-hadarka da sauran abubuwa a matsayinka na ɗaiɗaiku, wato individual.
To ga yanda tsarin karɓan harajin naka zai kasance. Masu kamfani waɗanda suke wato ƙananun kamfani, wanda adadin lissafinsu na hada-hada in ka lissafa a shekara bai haura miliyan 100 ba, haka zalika idan ka tara lissafin kadarorinsu a dunƙule bai haura miliyan 250 ba, so su ma kansu ba sa cikin wannan sabon na tsarin karɓar haraji kamar yadda aka bayyana shi. Kafin nan nake cewa idan akwai tambaya ko neman ƙarin bayani, mu haɗu a comment section. Amma da Allah idan ka ga cewa wannan bidiyon ya ilmantar kuma yana da amfani, to kada ka kalla kuma ka riƙe shi, ka tura wa sauran al'umma saboda su gani su ma su amfana. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.